Kuma alkhairi ne, kuma nasara ne, ba tare da wani ja-in-ja ko wani abu ba. To haka ma a irin nan, nakan na saurari zantukan malamai da yawa inda wasu ke goya baya, wasu kuma suke suka. Akwai wanda na saurara cikin kalamansa na suka yake cewa ɗaya daga cikin abin da yake ganin cewa cryptocurrency haramun ne, Yahudawa suka samar da shi. Ai ba musulmai suka samar da shi ba. A cikin girmamawa, inda za mu ba malamin namu amsa, za mu ce mishi Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ba kwandala ɗaya da ya kashe wacce musulmai suka samar da ita. Dirhami da dinari dukkaninsu kuɗi ne na Yahudawa, ba kuɗin musulunci ba ne. Sannan kuma dukkanin wani abu da muke mu'amala da shi, kama daga handset ɗin da take riƙe hannuna da kyamara ɗin da kake amfani da ita, dukkaninsu babu wacce Abubakar ko Umar ko Uthman ya samar da ita. Dukkaninsu waɗannan Yahudawan suka samar da su. Kenan idan Bayahude ya samar da abu, sai ake ganin cewa dalilin zai sa ya zama haramun shine dan shi ya samar da shi. Kenan za mu daina hawan mota, za mu daina amfani da waya, za mu daina amfani da loudspeaker da muke amfani da ita a masallatayenmu, za mu daina amfani da Facebook wanda ake sa wa'azozan wa'annan malaman a cikin shi. Kaga ta nan wajen an ka dawo magana tana da rauni. Sannan cewa akwai garar a cikin hulɗar cryptocurrency, me garar a cikin cewa babu tabbas? To ai kuma nan ma in za a bada amsa akwai abubuwan da za a cewa yanzu wanda ya je ya sayo ƙananan 'yan kajin shi, kajin turawa, ya sayo ƙwaya 1000 ya zo ya aza, shi ma yana da bai da bambanci da in ana maganan garar, to kusan tafiya ɗaya ce da wanda yake yin cryptocurrency. Da lokacin da ya sayo wannan kajin 'yan ƙanana ya zuba, bai da garantin zai hita da yana dai ji a ransa cewa yana tsammani ya mai da kuɗinsa ko ya hita, amma bai da tabbacin wa'annan kajin za su hita. Haka ma wanda ya ɗauki kayan sunci ne, masunci ya je gulbi yana shirin ya kamo kihi, shi ma bai da garantin kihi nawa zai kamo. Kenan shi ma garar ne. Haka wanda ya zo yana haƙan zinari a ƙasa, in ya zo ya share ƙasa zai gina, zai gina ne kawai, bai da tabbacin nan za a samu, in ba a samu ba nan zai sake matsawa can. Kenan in ana magana akan garar, to wa'incan ma garar. To kenan ma nan in muka kalla sai muga cewa kalmomin kuma akwai rauni. Idan ana magana ai akwai yaudara cikin hulɗoɗin nan, baka san wa ka ba wa kuɗi, me kai, ana iya cin amana. Ita wannan ruwan dare ce cin amana. Babu wani kasuwanci na duniya da ake yi yanzu wanda babu cin amana a cikin shi. Mu ɗauki centralized wanda muke amfani da su na bankunan mu. Nan ƙarshen cin amana yake a cikin bankunan mu. Za ka kai kuɗinka ka aje a banki, ka aje naira 100,000, ba ta shekara ɗaya ko ma ka gani in za ka iske 100,000 tana nan, ba ta nan. Bayan dukkanin sahiya Allah za a kwashi wannan kuɗin naka a je a juya a kasuwannin duniya na crude oil, na gold, inda commodities da ake sayarwa, a samo riba mahaukaciya, kuma a dawo a sake ajiye ma kuɗinka. Kuma in wata ya sai ka biya charges. Sannan da za a yi maka hacking na account ɗinka na banki, in ka sheƙa da gudu ka je bankin, ba wata gudunmuwa da banki zai iya baka. Gudunmuwar da zai baka shine a maza a dakatar ma. Amma yanzu a dawo ma da kuɗinka wannan zai wahala. Kaga ana maganar yaudara nan ma akwai. Akwai wani malamin da ya ce to ai ana amfani da cryptocurrency ana money laundering, ana sata kuɗi, ma'aikatan gwamnati suna sata kuɗi, 'yan siyasa suna sata kuɗi, suna kaiwa crypto suna ajiyewa. Kamin zuwan crypto kwata-kwata, crypto 2009 aka fara shi. Tun wancan lokaci akwai ɓarayi da suke money laundering, su kwasa su zuba a cikin randuna, su kwasa su zuba a cikin rijiya, su kwasa su je a saya musu cocaine, su ɗauki nauyin ta'addanci. Ana yin ta'addanci a duniya tun shekaru da yawa, ba sai da lokacin da cryptocurrency ya zo ba. Kaga a nan ma wajen wanda zai ba da amsa ya faɗi. To lallai a cikin komai akwai halal, akwai haram. Karan kanshi shi kasuwancin na crypto yana da ɓangare da yawa wanda za mu halasta ko kuma mu duba yiwuwan haramta, malamai idan sun duba a kai. Na farko, shi karan kanshi cikin cryptocurrency ɗin akwai ɓangaren da ya zama halal kuma akwai ɓangaren da ya zama haram. Masalan, akwai trading da ake yi. Trading spot ne, ga hajar ka ka kawo, ni kuma na zo in sayi hajar. Magana Annabi sallallahu alaihi wasallam tana wajen shine yadan bi yadin. Don za ka zo ka shigo market ɗin tare da saita order ɗinka cewa ga mai sai da kaya, ga ni nake sayan kaya. To yanzu yadan bi yadin kenan. Na gamsu da cinikin ka, zan ba da kuɗi, sannan order ta yi executing, ka bani hajar da na sayo. Wannan malamai gabaki ɗaya sun yarda da cewa wannan halal ne. Babu wani haramci a cikin shi. Muna da kasuwanci na forex da ake yi. Duk da forex akwai leverage da suke yawan badawa a ciki, ana samun margin. To tsakanin wannan margin ɗin akan ɗan samu, su za su baka kuɗi ka juya, amma su ba su da asara. Ka kawo naira 10,000, sun kawo 20,000.
In za a yi asara, to cikin kuɗin ka ne, su ba su asara. Amma in za a ci riba kuma, tare za ku raba riba. Kaga wannan ya shiga cikin haramci kenan. Tanan zai baka cewa akwai wani ɓangare, in dai akwai margin a cikin forex, to ana iya samun haram. Haka a cikin cryptocurrency kuma akwai abin da suka ce ma future trading. Shi future ne, zaka yi casting na kasuwar, ka shiga da kuɗinka, ko dai su ƙone ko kuma ka dawo da su. Idan ka yi nasara, ya zama kawar bet kenan. Idan ka yi nasara, a prediction ɗinka na kasuwa ya zama high, to za ka samu kuɗi. In kuma an samu matsala ya yi ƙasa, to za ka yi asara. So wannan yana da haramci a ciki. Sannan kuma akwai coin.